Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Bayan samun cutar coronavirus a karon farko a nahiyar Afirka, shin wani mataki ake ɗauka na yakar cutar a nahiyar? Za mu ga rahoto kan haka. Yayin da ake ci gaba da kai munanan hare-haren sama a Siriya kuwa, mutum kusan miliyan 1 ne yaƙin ya raba da mahallansu tun daga watan Disamba. Alƙalma na baya-bayan nan da China ta fitar a ranar Talata kenan sun nuna cewa yawan mutanen da suka mutu daga cutar coronavirus sun kai kusan 1,900, sannan mutum fiye da 72,000 ne suka kamu. A ranar Juma'a ne dai aka sami mutum na farko mai cutar a Afirka, a Masar kenan. Rahotanni sun ce marar lafiyar ba ɗan Masar ɗin ba ne, banda kuma yanzu aka keɓe a asibiti. Ƙwararrun lafiya sun damu da cewar idan har ƙwayar cutar ta bazu a nahiyar Afirka, to zai iya wahala a iya shawo kanta. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Suna shirya ɓullar cutar. A Afirka ta Kudu, 'yan China na ƙoƙarin rage zaman zulumi tare da kawar da fargaba. Waɗanda suka koma kwanan nan daga China na ƙauracewa wuraren sana'o'insu har sai an yi musu gwaji.
The Chinese shopping center.
'Yan China da ke da kantunan zamani na ɗaukar matakan kariya, suna da masu zagayawa ga ma'aikata da na'urorin auna yanayin zafin jiki, tare da cewa jama'a muna son ku kasance da lafiya ne.
Har yanzu masana kimiyya na ƙoƙarin fahimtar wannan cuta, to amma sun ce tana yaɗuwa ta hanyar mu'amalar kai tsaye. Waɗannan ma'aikatan agajin gaggawar na koyon yadda za su tunkari wani da ake zargin ya kamu da cutar. Wannan zai iya zama wani gwaji kawai, za su iya taimakawa ga samar da kariya ga su kansu da kuma majinyata.
They deal with infectious diseases every day.
Suna tunkarar cututtukan da ke saurin yaɗuwa a kowace rana, don haka abin da muke yi a halin yanzu shine sake kimtsa su akan waɗannan ƙa'idoji da kuma tabbatar da cewa sun kiyaye da tsayayyen tsarin kariya.
So basically what we do now is just refreshing them on those procedures, making sure that they follow standard precaution protection. I think we're ready to isolate cases if it's a larger outbreak that does take place, we'll have to change our approach a little bit.
Ina jin mun shirya wa kamuwar mutane jefi-jefi, idan kuma ɓarkewa ce mai girma, to dole mu sauya matakinmu kaɗan.
But like I say, South Africa is a country with a lot of infectious diseases. We have been
A halin yanzu cibiyoyi kalilan ne a ko'ina cikin Afirka suke iya gwajin ƙwayar cutar, sun haɗa da Kenya da Senegal da kuma Afirka ta Kudu. Daman dai nahiyar na da rauni game da cututtukan da ke saurin yaɗuwa.
The areas that experience the highest impacts from respiratory illness, normally through seasonal influenza, are generally those that experience the highest impact in a pandemic.
Yankunan da suka fuskanci matsanancin hali daga rashin lafiyar da ta shafi numfashi, galibi ta hanyar murar shekara-shekara, su ne ke fuskantar matsanancin hali a lokacin annoba.
And we know that from our seasonal influenza work that Africa is a continent which experiences a very high impact from seasonal influenza, and therefore it is likely that the African continent will experience a higher impact should there be a global outbreak.
Mun kuma san cewar daga aikinmu kan murar shekara-shekara, Afirka nahiya ce da ke fuskantar matsanancin yanayi sakamakon wannan mura. Don haka, mai yiwuwa nahiyar Afirka za ta fuskanci mummunar illa idan aka samu ɓarkewar cuta a duniya.
Tsarin kiwon lafiya na Afirka ta Kudu, kamar na ƙasashe da yawa a ko'ina a nahiyar, na cikin matsi, sannan kuma ba shi da wadatar kuɗi. Yayin da ma'aikatan kiwon lafiya suka yi abin da za su iya don shiryawa, zai wadata ga kare rayuka?
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya ce yana da tabbacin za a nemo maslahar takun sakar da ke tsakanin Masar da Ethiopia game da dam ɗin da Ethiopian take ginawa domin samar da hasken wutar lantarki a kogin Nilo. Yayin da yake tattaunawa tare da Firaministan Ethiopian Abiy Ahmed, Pompeo ya kuma yi alkawarin dala miliyan 8 domin yaƙi da matsalar farin ɗango wadda ta addabi yankin. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wasu gungun farin ɗangon sun isa kudancin Sudan a karan farko da aka gansa a ƙasar a bana. Ta ce kwarin sun shiga ne ta ƙasar Uganda. A makon da ya gabata ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar samun ƙarancin abinci idan har ba a iya shawo kan farin ɗangon ba. Jami'ar Ghana kuwa ta dakatar da wasu malamanta biyu tsawon watanni 10 ana zargin Farfesa Ransford Gyampo da kuma Dr. Fal Kwame da cin zarafin mata a wani binciken kwakwaf na BBC Africa Eye da aka watsa a watan Oktobar bara. Malaman biyu dai sun musanta dukkanin zarge-zargen da ake musu. 'Yan sanda a Rwanda sun ce mawaƙi Kizito Mihigo da aka kama a makon da ya wuce yayin da yake ƙoƙarin barin ƙasar ba kan ƙa'ida ba, Ya kashe kansa a lokacin da yake tsare. Sun ce yana ta ƙoƙari ne na kaiwa Burundi domin shiga sahun wata ƙungiyar 'yan tawaye. To amma fa magoya bayan mawaƙin wanda ke ƙoƙarin zuwa Belgium sun ce an kashe shi ne wato kawai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wata matsala da aikin ba da tallafi a arewacin Siriya ke fuskanta shine yawan mutanen da ke tserewa farmakin gwamnati. Ta ce fararen hula 900,000 ne wato yaƙin ya ɗaiɗaita a lardin Idlib tun daga watan Disamba. Gargaɗin ya zo ne yayin da shugaba Bashar al-Assad ya sha alwashin ci gaba da kai farmakin soji a arewacin ƙasar. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Wata yarinya 'yar Siriya da mahaifinta kenan suna wasa yayin da jiragen yaƙi ke ruwan bama-bamai. Mahaifin ya ce raha ita ce hanya ɗaya tilo ta kaucewa damuwa a sakamakon yaƙin da ya ci ya ƙi cinyewa. Rundunar sojin Siriya dai, wadda Rasha ke marawa baya, ta ƙara ƙaimi a hare-haren da take kaiwa ta sama a arewacin ƙasar a ƙoƙarinta na ƙwace muhimmin yanki na ƙarshe da ke hannun 'yan tawaye.
فإن معركة تحرير ريف حلب وإدلب مستمرة.
Gwagwarmayar 'yanto yankunan karkarar Aleppo da Idlib na ci gaba. Haka ma muna yunƙurin 'yanto dukkan yankunan Siriya domin murƙushe 'yan ta'adda da samar da zaman lafiya.
Yayin da sojojin Siriya ke ƙara ƙaimi a farmakinsu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewar mutane 40,000 ne suka bar muhallinsu a cikin kwanaki 4 da suka wuce, da dama daga cikinsu mata ne da ƙananan yara. Suna fatan cimma iyaka da Turkiyya da burin tsallakawa cikin Turai. Sai dai da farko suna buƙatar su tsira da rayukansu daga hare-haren bam da matsanancin sanyi.
140 عائلة لا يوجد مأوى لهم.
Akwai iyalai 140 a nan da ba su da muhalli, babu na'urorin ɗumama gidaje, muna cikin mawuyacin hali, kuma ana matsanancin sanyi, musamman ma dai da daddare. Muna da ƙananan yara da suka kamu da rashin lafiya a sanadiyar sanyin.
Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewar abin yana neman ya fi ƙarfinsu. Rundunar sojin Siriya kuma ta ƙara dagula al'amura ta hanyar yin kace-kace da mahimman cibiyoyin kyautatawa jama'a, kamar wannan asibiti da ya rufe saboda yaƙin. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce ana buƙatar yarjejeniyar tsagaita wuta cikin gaggawa. Sai dai a baya rundunar sojin Siriya har ma da shugabannin wasu ƙasashen duniya sun yi watsi da irin wannan roƙo.
To a fagen wasanni kuma, kulob ɗin Atletico Madrid na wasa da Liverpool a daren yau a gasar zakarun Turai zagaye na 16. Yanzu haka dai Atletico Madrid na ci da ci ɗaya, Liverpool kuma na nema. Sai kuma Borussia Dortmund da ke wasa da Paris Saint-Germain a gida, yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. Mai horar da 'yan wasan Tottenham kuwa Jose Mourinho ya ce baya tsammanin Son Heung-min zai sake yin wasa a wannan kakar saboda karayar da ya samu a hannunsa. Ya samu raunin ne a wasan da suka samu nasara akan kulob ɗin Aston Villa da ci 3-2 a ranar Lahadi. Afirka ta Kudu ta kasance ƙasa ta farko da ta bayyana tana son karɓar bakoncin imma wasan ƙarshe na gasar zakarin ƙasashen Afirka ko kuma wasan ƙarshe na Confederation Cup. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta Kudun ya ce za su nemi a ba su damar karɓar gasar idan har wani gari a ƙasar ya bayyana sha'awarsa. To kafin mi sallama kuma bari na barku da waɗannan hotunan daga Dubai. A karan farko wato Ves Rossi da ake kira jirgin sama wanda ya tashi sama sosai daga wani dandali inda ya cimma kusan nisan mita 1,800 ko kuma kafa 6,000 a sararin samaniya. Na'urar wadda aka yi da wani fiffiken roba za ta iya cimma nisan kilomita 400 a cikin sa'a guda, wato kwatankwacin mil 250 a cikin sa'a guda kenan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Za ku iya kallon wannan shiri a shafinmu na bbchausa.com da kuma shafinmu na YouTube. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.